أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka ga na sanar, topic ɗin shine, ina zuwa, afwan, ku ɗan yi sharing ‘yan uwa. Kamar yadda kuka ga na sanar, shine topic ɗin maganar boka mai ɓarota kuma mahaukaci na Kaduna akan muƙabala. Maganar boka mai ɓarota kuma mahaukaci na Kaduna akan muƙabala. Da Allah ku yi min sharing. Wato akwai waɗansu abubuwa da suka biyo baya bayan zamansa da Malam Anas, wanda ni na rasa wai me yasa 'yan ɗariƙa, ni na rasa wai me yasa mai ɓarota dole sai kuna sani a cikin wannan lamarin ne. Me yasa dole sai ka ambaci sunana cikin wannan lamarin? Me yasa dole sai kuna ƙaƙaba ni cikin wannan lamarin ne? Ni na rasa abin da kake nema. In so kake kai suna ta a ce ka tattauna da Alkanawi, ai ina yin shiri kuma ina sa number waya, kira za ka yi ka ga yadda za a kwashe, ka ga yadda zan haska ka a duniya. Kira za ka yi ai. To amma ni na rasa ƙaƙaba ni kake yi. Lokacin da za ka zo kanan nan kana da namba ta, ba kai kira na ba, ban san za ka zo ba, sannan ban san wani shiri na wata muƙabala ba, amma na ga ambata sunana kake yi kamar ma kai ka ce ma da ni ka zauna. Sannan Malam Bashir shi ma kamar da shi ka zauna. Inda mu kake so ka zauna, ka fara kira in muna shiri, sai mu screening ɗinka muga ka kai ma mu kula ka, kana da hankalin da za mu saurare ka, ko kana da ilimin ma da za ka faɗi mu faɗi. Abin da ya kamata ka yi kenan. Amma ba kai koɗe ba, za mu zo mu shiri mu sa number waya har me mu tashi, kana ji baka isa kai kira ba. To ta yaya har za ka gamsar da duniya cewa kai ɗin ka kai mu kula ka, kai ɗin kana da hankalin da za mu saurare ka, kai ɗin kana da ilimin da za ka faɗi mu faɗi? Ta yaya jama'a za su fahimci haka? Ba za su fahimta ba ai. Mu ba wa'insu ɓoyayyu ba ne. In ma mun zo mun yi shirin sa number waya miki, in mu kake nema ga mu a duniya muna yawo. To farko kenan, ni ban san dalilin da yasa kake so sai ka ringa ambatan sunana a ciki ba. Me kake nema a wajena? So kake kai suna? In so kake kai suna, ga ƙofa. In ina shiri bugo, wallahi na tabbata kuma za ka yi wannan sunan. Wallahi ka bugo ka tsitsiye Alkanawi, wallahi za ka yi wannan suna, saboda za ka faranta wa shehunan ɗariƙa, za ka faranta wa matasan ɗariƙa, za ka faranta wa ƙananan ɗalibai na ɗariƙa, kai har jahilai na ɗariƙa, wallahi za ka faranta musu in kai kira ka tsiye Alkanawi. Wannan shine hanyar da za ka bi kai suna. Duk sanda nake yin shiri ka kira ka tutse ni, wallahi za ka yi suna. Wallahi shehunanku za su jinjina ma.
Wallahi za ka samu matsayi saboda ka yi musu maganin abin da ke damunsu, saboda kai musu maganin wanda ya riƙe musu maƙogaro, saboda kai musu maganin wanda ya gagare su. To ga hanyar suna shine kawai in ina shiri na gama na sa number waya, kira ka ta tsaye ni, kai wa shehunan ɗariƙa maganin abin da yake damunsu shine Alkanawi. Ka yi wa mabiya maganin abin da ke damunsu ya gagare su shine Alkanawi. Wannan shine za ka yi kai suna. Amma ni kana guduwa sannan kuma kana ambata sunana. In ka ji batuna gudu kake, ba ka zuwa ma inda nake, amma kuma sunana kamar lazimi a bakinka. Ba da ni ka zauna ba. Ni da Allah ka ga na yi wani abu akan shirin ma. Ai ina Kano, ai da na ɗauke ka mai hankalin ma da za a yi magana da shi, wallahi da ka ganna a wajen. Wallahi da na ɗauke ka mai hankalin da har zai zo a yi muƙabala da shi, wallahi da a masallaci na za a yi, wallahi wannan masallacin. To amma da yake ni ban ɗauke ka ma mai hankali ba, kallon mahaukaci nake ma. Ai za ka ga ina kanan amma ka ganni ba ka ganni a wajen ba, saboda ban ɗauke ka ma mai hankali ba. Saboda ni ban ɗauke ka mai karatun ma da za ka zo ka zo na ka faɗi na faɗi ba. Shi yasa ai. To Allah ya sa mu dace. Wallahi ni na rasa abin da kake nema, kuma in suna kake nema, wallahi ga hanya, zo ka tutse ni in ne karatu na buɗe littafi na sa number ko ne wa wani daga cikin jahilan kuraddi na jahiltar da shi, zo nan kai kira, duniya tana kallon mu tana jin mu, ka tutse Alkanawi, wallahi za ka yi suna, duk za a san ka, za ma ka fi su Abul Fate, wallahi. Wallahi za ka fi su Junaidu ma suna, za ka fi su suna, za a san ka, saboda ka yi maganin wanda ya gagari duniyar ɗariƙa, saboda ka yi maganin wanda ya riƙe musu maƙogwaro, wanda yake damunsu. Shi ne hanyar da za ka bi kai suna kenan. Amma kana gudu kuma sunana yana bakinka, gudu kake amma sunana yana bakinka, me ke damunka ne? Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To abin da ya sa na zo yin magana akan wannan abu shine, akwai wani wanda ya kira na, akwai wani wanda ya kira na, ɗan ɗariƙa ne, game da abin da ya gani a nan feji na, game da abin da ya gani a nan feji na ya kira na, wai an yi posting, na ma yi posting ma ya ce zan sa muku kuji yadda muka karke da shi. Ɗazu kawai sai aka turo min ai mai ɓaro ta shi ma, shi ma sai in danna bayanin da ya yi, amma tsaya mu fara ta wannan, za ku ji abin da yake cewa.
Barota ya gyara wa shehi karatu. To shi Shehu Ibrahim din abin da yake walakin hazal walad ya ce, shi kuma Anas abin da yake walakin na hazal walad waladu. Shi yasa mai barota ya masa
Eh, ban ji abin da ya kace ba, me wa ban ji ba, dan maimaita mu shi.
Ba kai ba ne kai posting.
Dan ci gaba, na yi postin na ce me?
Ya ce a Shehu Ibrahim ya ce walakin hazal waladu. To shi kuma mai barota ya gyara wa Anas lakin na hazal waladu, lakin na hazal walada. Shi mai barota ya gyara wa Anas jiya. To na jiyan ka ɗauka ka ɗora ka ce wai mai barota ya gyara. Eh?
Wane ne?
Mai barota.
Ni kuma sai ne postin na yi me?
Kai postin ka ce wai mai barota gashi nan ya gyara Shehu Ibrahim karatu. Wai Shehu Ibrahim ya ce walakin hazal waladu. To shi mai barota kuma ya ce lakin na hazal walada.
A yaushe ne postin din?
Yau kai.
Ni Alkanawi?
Eh, ko ba profile ɗinka ba ne.
To kaga ni ban yi wani posting ba. Kuma
Bari in tura mata wasu, ba zan yi bidiyo su kirin tura ma. Ya ce ba wannan ba girman ka wani ba Alkana.
Tunda na ce ma ban yi ba, ban yi ba, ni kaɗai ne mai yin posting ne? Kai baka san a feji akwai admins da yawa ba?
Kawai in kaga feji kenan ni ne, kawai in kaga an yi posting ni ne. To ni asali ma tsaya ka ji, kaga tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Ina jin ka.
Kaga duk abin da ya shafi wannan tattaunawar, wallahi ni ban yi posting din ko ɗaya ba, ban ma yi sharing din komai ba, saboda ni ban ɗau mai ɓaro ta ma mai hankalin ma da za a tsaya ana yin ayi magana da shi ba. Wallahi ni ban ɗauke shi ma mai hankali ba. Shi yasa duk abin da ka gani ya shafi wannan tattaunawa, wallahi ni ban yi posting din komai ba, dan ni ban ɗauke shi ma mai hankali da har za a tsaya a yi magana ba. Gashi jahili, gashi mahaukaci, gashi boka. Shi yasa ba ni bane.
Alkanawi, wannan abu.
Wallahi wannan shine gaskiyar da nake gaya ma, mahaukaci ne, boka ne, jahili ne. Ni ba ni ma da time ɗinsa, wallahi ba ni ne ba.
To ni abin da ya sa kana jina.
To ba dai ni ne ba, ni na gaya ma.
To abin da za a yi.
Ni ban to ai ni ban ɗauke shi mai, ai ni ban ɗauke shi ni mai hankali ba. In wani yayi ra'ayinsa ne, akwai admins da yawa. Shikenan kawai sai in sa ai ka'ida cewa in dai ba ni ne posting ba, in wani sai in wannan goge ra'ayin wanda yayi ne. Ni mai barota mahaukaci nake kallonsa, jahili nake kallonsa, boka nake kallonsa. To dan me zan tsaya ina bata lokaci na akan sa ni?
To ba haka bane, kana jina, shi wanda ya daura almajirin ka ne, to su almajirin naka ba jahilcin su bane, suna gani abu gashi gashi abin da.
Kai ma karan kanka wannan abin da ma kake ai faɗi, kai karan kanka na fahimci kai ma baka fahimci ma abin ba kwata kwata ma.
Na fahimta, wani fahimtar ne yasa ai na kira ka ni.
Okay, ka fahimta ko?
Eh.
To Allah ya sa mu dace, shikenan sai an jima. Amma dai ba ni ne ba. Eh, ba ni ne ba.
Amma ai ƙoƙari a goge tunda ni.
A ni ba ni ne ba, shi wanda yayi ra'ayinsa ne shi yake ganin zai yi, amma ni ba ni da lokacin boka, ba ni da lokacin mahaukaci, ni baran tsaya ina wannan ba, shi yasa ni ba ni ne ba kawai, shikenan sai an jima.
To shi kenan hakan za a yi kawai a bari, kuma gashi ana bata sunan shehin mu.
Waye shehun ku? Wato kai yanzu abin da ya dan bata ma rai shine bata sunan shehu da aka yi.
Yawwa, gashi an bata suna.
Ok, na gane, na gane, na gane. Amma yanzu da Allah tsaya. Amma yanzu tsaya, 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 tsaya. Na ji an bata sunan shehun ku, kana da gaskiya. Amma kai yanzu abin da shehun ku yayi ya bata sunan manzan Allah da sunan Annabi Isa, ya ce ai manzan Allah shine baban Annabi Isa, kai san baka ji komai a nan ba ko? Ka
To a ko ɗin ne ba ku yarda da maganar tauhidi ba ne gaba ki dan ku yan izala.
Wato wannan ma tauhidi ne.
Tauhidi ne.
Tauhidi ne. Ina manzan Allah to ya faɗi wannan, ya ce ai Annabi Isa shine ɗansa? Ina manzan Allah ya faɗi wannan a tauhidi? Wato tauhidi ne, manzan Allah ba shi da irin wannan tauhidin kenan ko? Ko yana da irinsa? Idan yana da irinsa, ina ai ya faɗi haka? Tauhidin komai Allah ko?
Eh.
Eh?
Eh.
Tauhidin komai Allah.
Eh.
Eh? To wannan shine kolan da ya kira na. Kamar yadda kuka ji, wallahi duk abin da ya shafi wannan muƙabalar, wallahi ban yi sharing ba, kuma wallahi ban yi posting ɗin komai ba, saboda asali ire-iren su mai ɓarota, ni a fahimta ta wani target ne jahilan prop su kai, saboda kada a kai zuwa gare su, su a matsayinsu na jahilai, bayan kuma tuni an wuce an gama haska su, sai suka ƙirƙiro waɗansu wawaye mahaukata jahilai, kuma suna so su shagaltar da matasan ahli sunna da su, irin su Alhaji Ali mahaukaci, irin su Maddibo, ina Anas, ina Anas, irin su mai ɓarota. Sai suka turo mana wawaye, wanda wawayen nan in ma ka ƙure su baka ci riba ba a ɗariƙance, saboda a ɗariƙar su ba komun kowa ba ne ma, mahaukata ake kallon su a ɗariƙar, jahilai ake kallon su a ɗariƙar, ba wanda ya san su a ɗariƙar, ba su kai ko ina ba a ɗariƙar. To sai jahilan prop suka turo su, suka hankaɗo su, sai shagaltar da mu da su kenan. Kawai abin da ni na fahimta kenan. Banda haka ai mai ɓaro ta jaki baka jin bugu ne ai shi.
Dukan da Malam Anas ya masa a wannan zaman, in yana da hankali, in yana da tunani, ba zai ƙara sa kyamara ya haska kansa ba sai an yi kamar watanni. Amma da yake ba shi da kunya, ya sa kyamara, kuma da ya sa kyamaran ma bayanin da ya ringa kowa ya san ya bugu, ya ji jiki, yana shi bai shirya ba, shi bai kaza. To shi yasa ni na fahimci cewa ko an ƙure irin sai mai ɓaro ta, in an zauna da su, to su ba wannan ke damun su ba. Su a yi nasara a kansu ko su yi nasara ba shi suke nema ba. Kawai a haska su sun zauna da 'yan wahabiyawa, suna suke nema, so suke yi su kai wani matsayi cikin ɗariƙar. Kawai abin da ni na fahimce su kenan. Shi yasa kwata-kwata ni ban ɗau irin batunsu a wani batu na a zo a gani ba gaskiya. Yanzu tattaunawar da aka yi a yanzu, bayanin da mai ɓaro ta yi, duk mai hankali ya san ya bugu, ya daku, ya ji jiki, yana wai bai shirya ba, ai kaza sai da malam ana sai. Wato duk irin ta wani zama da muka yi da wani limamin ɗariƙa a Legas kenan, a Ediyar ba, ina karantarwa a masallacin Izala, masallacin Izala headquarter kenan ta Izala ta Legas. Ina karantarwa da asuba, ina karantar da littafin Al-Mu'taqadus Sahih Al-Wajib ala kulli muslimi i'tiqaduhu. Suka yi mun sharri, suka ce na zagi manzon Allah sallallahu alaihi. Aka je gurin sarkin Hausawa na wannan unguwar, Auyo kenan, Sarki Auyo. Ga mu da mu da limamanmu da malamanmu, su ma ga limamansu da malamansu sun zo. Aka zo daga ƙarshe na maimaita abin da na faɗi, ka gane ɗan ɗariƙa tantirin jahili ne, kwata-kwata bai san inda addini ma ya dosa ba. Hadisi na karanto, manzon Allah sallallahu yana cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Amma da na fassara hadisin cewa ya Ubangiji kakkasa kabari na ya zamanto gunki da za a ke bautawa, sai suka ɗora hannu aka ya maimaita, ya maimaita. To da na fara sharhi, na ringa lissa maganar da ayoyi da hadisai ina karantowa, da limamin ya fahimci ne masa tsirara, na tuɓe shi a gaban al'umma, a gaban sarkin, sai ce wai shi ai bai shirya ba, shi bai zo da littafi ba. Wallahi abin da ya ce kenan. To irin haka mai ɓaro ta yi. Limami ne fa na masallacin ɗariƙa, wallahi chief imam. Amma da na lissa shi da hadisai da ayoyi, sai ce wai shi bai zo da littafi ba, wai ni na zo da littafi. Kuma littafin da nake karantawa ne na ja baki na fassara su kai mai sharri da shi na zo na maimaita kuma karatun wajen, na maimaita sharhin da na yi. Masu ka ɗora hannu a ka inna ya maimaita, ya maimaita. To sai na fahimci kawai gidan jahilci ne ɗariƙa, gidan hauka ne, gidan rashin sanin musulunci ne kawai ɗariƙa. Kawai abin da ni na fahimta kenan. To irin safa mai ɓaro ta yi, wai Malam Anas ya je ya gama shirinsa, sai da ya gama rubuta abubuwan da zai shi kuma bai shirya. Wato kamar yana gaya wa mabiyansu ne cewa fa na ji jiki, ban ji daɗin muƙabalar ba, ba ta zo min a yanda nake son ta zo min ba, na ji kunya fa an lissa haka yake faɗi. Ga dukkanin wanda ya san dalalatul alfaz mai hankali, haka yake faɗi, bai ji daɗinta ba, ba haka ya so ta zo masa ba. To yanzu da Allah wanda aka zauna da shi ya sa kyamara yake nuna ya ji jiki, kai in ka zo kai postin ka jinjina masa, kai ba mahaukaci ba ne. Saboda balil insanu ala nafsihi basira, ai ka fi shi sanin kansa ne, shi yana gaya ma ya ji jiki, kai kuma da yake mahaukaci ne kana wani postin kana jinjina masa, shi yana nunawa kuma bai ji da daɗi ba, yana nuna bai shirya ba. Kaga ya fi ka sanin wutar da ya ji ai inda ya taka. To ka duba wannan kolan yi kira na wai ni ne posting. To.
Duk abin da ya shafi muƙabalan nan, wallahi ko sharing ban ba, saboda ban ɗauke shi wani mai hankali ma da za a zo a yi magana da shi, magana ta karatu ba. Magana ake ta kai boka ne, bokanci kake zuwa Kano. Ko wannan ma da wuya in baka samu kwastoma wacce kun yi da ita cewa za ka shigo za ka je kai mata aiki ba. Zai iya yiwuwa haka ne ɗabi'a ka, istishabul asl baqa'u ma kana ala ma kana. Haka kake zuwa yin bokanci, ka faɗi da bakinka, kace a nan ɗan bara kake sauka gurin wani sharu. Ita ma wannan baiwar Allah da na sa odiyanta ta faɗi, ta ce a ɗan bara kake zuwa, boka ne kai, ka cuce ta ya fa irga, ka zalunce ta. Kisa kwata-kwata ni ban ɗauka ma wai muƙabala wai ka zo yi ba, kawai wata kwastoman ku ne kuka yi alkawari da ita za ka zo Kano kawai kai mata bokanci, kawai abin da ni ɗauka kenan. Shi ya kawo ka, amma ka buge da ai kana neman su wani da wani. Allah ya saka mala Anas da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi malam Anas, Allah ya saka masa da alkhairi. Hadda malam Anas ya kira na ana gobe za a yi, ce wallahi malam Anas ina da ra'ayi, ni ra'ayina wannan kada a tanka shi, kada a kula shi, shi shine ai ra'ayina. Malam Anas ya ce a'a, ai saboda kada ya je ta surutu ya ringa ai ya zo kaza, wa'yansu sun ce kaza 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 kaza. Sai malam Anas a ra'ayinsa ya ga cewa ya kula kaɗin, duk da kai boka ne, mahaukacin ne, jahilin ne, ya kula ka a ra'ayinsa, ya je ya zauna da kai, kuma ta yi natija zaman. Allah ya saka masa da alkhairi. Kaga fahimtarsa ne, duk da kai mahaukacin ne, amma a zauna da kai fahimtarsa ne. Wanda inda ni ina da fahimtar kai ɗin kana da hankalin da za a kula ka, wallahi da ka ganna a wajen, wallahi da zan je, saboda ba abin da nake a wannan ranar. Kuma da a masallaci na ma za a yi muƙabala inda na ɗauke ka mai hankali, amma kaga duk ba a yi haka ba. Kuma na tabbata masallacin da aka je aka, wallahi bai kai masallaci na ba, na tabbata bai kai ba da girma da komai. Kaga kenan ba a ɗauke ka wani mutum ba ma, ke sa baka cancanci karramawa ba, kana boka, kana mahaukaci, baka cancanci karramawa ba. Shi yasa wallahi kaga a fahimtar Malam Anas ya kula ka ɗin, kuma ɗin da ya kula ka ɗin yanzu ai inda bai kula ka ba da yanzu ka zo kana cewa ai na je kanan, ai na je da na je duk sun gudu sun ki fitowa. Kana ƙara wawaitar da hankalin kanka kai wawa da kuma wawaye irinka a cikin tafiyar. Kaga ashe zaman ya yi amfani a ra'ayin Malam Anas kenan. Da yanzu kana iyo a social media kana ai na shiga hakkanan, ai ta da shiga duk sun gudu. Sai Malam Anas ya fahimci duk da kai mahaukacin ne ya kula ka, kuma kulawan ya yi amfani ai, tunda ya yi ma lilis har ka zo kana cewa baka shirya ba, kana wai sai da ya gama tsarawa, wato shi yasa ya buga ka ko. Duk mai hankali yana fahimtar abin da kake nufi. To yanzu ka ji wannan, wai ni na zo ne sharing, ni na zo ne posting kai, kuma akwai admin da yawa. Wallahi ba ni ne wannan posting din ba, dan ni mai ɓaro ta ba shi da hankalin ma da har za a zo a tattauna da shi in yi, ba shi da shi. Mahaukaci nake masa kallo, boka ne fa, boka ne fa, kuma a gabanku yake bokancin fa. Eh, na fahimci gaskiya a mafarkin nan naki, na fahimci akwai matsala, amma ki biyo ni ta WhatsApp. Eh, ki biyo ni ta WhatsApp sai mu tattauna. Business kenan. Eh, za ka je kai mata bokanci kamar yadda kai wa wannan yarinyar da na danna muryar ta kenan. Ta ce ka cute ta, ka cute ta, ka ci kuɗinta, ka ci kuɗinta. Wallahi haka ta faɗi. Ta ce wallahi malam boka ne, a nan ɗan bara kake zuwa bokanci. To Allah ya sa mu dace. To a nan abu ɗaya nake ɗan so in ɗan haska cikin odiyon da na sa. Wato shi wannan wanda ya kira na, shi ba fa Shehu Ibrahim ya ci mutuncin manzan Allah ne a gabansa ba, shi ba wannan ya dame shi ba. Ta ɗariƙa Shehu ya fi annabi kenan.
Inna lillahi wa inna. Shi ba wai Shehu ya ce ai Annabi Isa ɗan manzan Allah ne, manzan Allah ne babansa ba. Wannan cin mutuncin da Shehu ya yi wa manzan Allah, shi wannan ɗan ɗariƙan ya dame shi ba fa. Shi ba wannan ne ya dame shi ba. Kawai shi an zo an ce mai ɓaro ta ya yi wa Shehu gyara, don haka ana cin mutuncin shehunsu. Amma Shehu ya ci mutuncin manzan Allah, ba abin da ya dame shi. Shehu ya ci mutuncin manzan Allah, bai ji komai ba. Shehu ya ce Annabi Isa ɗan manzan Allah ne, bai ji komai ba shi ba, duk bai ji wani abu ba. Sai ce wai mu ne ma ba mu gane tauhidi ba, mu ne ba mu gane tauhidi ba. Na ce tauhidin kowa Allah, ya ce eh. Na ce tauhidin kowa Allah, ya ce eh. Ashe duk su mai ɓaro ta duk yan aƙidar kowa Allah ne. Gashi kolan mabiyinku yana tabbatar da aƙidarku, mabiyinku yana tabbatar ashe komai Allah shine aƙidarku. To dan me kuke ɓoye aƙidarku? Tauhidin komai Allah, ya ce wai mu ba ma fahimtar tauhidi. Kuma wallahi haka ne a tauhidin su, haka yake wannan magana a tauhidin su, haka yake a tauhidin su. Amma Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku. Shi yasa dai abin da nake cewa kenan. Amma akwai wani wannan na mai ɓaro ta ɗin wani bayani da yake tsayin ɗan haska mana muji. To kun ga shi wannan kolan abin da ya nuna mana, su ba batun manzon Allah ne ya dame su ba, a'a, Shehu ya ci mutuncin manzon Allah, ba wannan ne a gaban su ba. Shi wannan bai dame shi ba. Shi kawai a'a, an ce mai ɓaro ta yayi wa Shehu gyara, ana cin mutuncin Shehu. Amma Shehu ya ce Annabi Isa babansa hakikatan shine Annabi Muhammadu. Har karantowa aka yi fa cewa maniyin ne ya shiga aka ji daɗi. Duk wannan da Shehu ya faɗi daidai ne, daidai ya faɗi. Amma mai ɓarota yawa Shehu gyara ya dame ka. Haka fa Shehu Ibrahim fa cikin Suratu Yusuf fa ya sa manzan Allah daga cikin jahilai, amma ƙimar Shehu kawai suke kallo, shi ya kai ya gaya manzan Allah haka. Haka kuma Munir Adam ko za aka yi a fejin babarsu fa, a fejin babarsu da wani jahili shashasha ya zo wai Bin Baz zai yi wa raddi, saboda ya faɗi cewa manzo Allah sallama khuliqa min ma'in mahin, sai ce ya ci mutuncin manzan Allah. Dan meye zai faɗi haka? Ya ci mutuncin manzan Allah. Sai aka ce to Shehu ya ce min ma'in qadira, daga ruwa na datti ma aka halicce shi. Haka Shehu ya faɗi, Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani. Munir Adam Koza da ya zo, a maimakon ya ɗau ƙimar shehun da matsayin shehun, ya yi wulli da ita, ya yi fana'i a manzan Allah, tun da su ne suke cewa ana fana'i, ya yi fana'i kawai ya ƙare, kawai manzan Allah yake duba, ba wani shehu, ba kayansa, bai kai ba, gwara kashi ma da shi ana batun manzan Allah. Ya yi haka kawai ya hararo manzan Allah. Sai ce wai shi shehu a matsayinsa shi ya kai ya gaya manzan Allah haka fa ko zafa ya ce, amma shi ba zai iya maimaitawa ba. Wallahi haka ya ce, shi ba zai iya maimaitawa ba. Wato ya san ƙazama kalma ce wa janibin manzan Allah, ya sani. Shehu Tijjani kuma ya faɗi, amma ta masa nauyi ya maimaita. Amma shi Shehu Tijjani a matsayinsa ya kai ya gaya wa manzan Allah ka dama akwai wanda yake kaiwa ya soki manzan Allah. Daman akwai wanda yake kai matsayin da zai soki ya yi ɓatanci ga manzan Allah, dama akwai a musulunci. Waye shi wannan? Shine Shehu Tijjani a wajensu. To shi yasa abin da ya bani mamaki na wannan kolin kenan, shi fa ba batun ma Shehu ya taɓa manzan Allah yake ba, kawai a'a, batun ana ɓata musu Shehu, haka ya ce. Allah ya sa mu dace.
Tsaya to mu gani, akwai wani wannan da aka turo min da na gani na shi jawabin shi mai ɓarotan. Tsaya mu gani me yake cewa.
Da Malam Anas a Kano. Yan uwa, abin da nake so ku lura shine, tunda muka gabatar da muƙabalan nan, babu wani batijjani da ya yanko wata nukuɗa wanda yake ganin na yi magana a kai wacce ta yi galaba akan maganganun Malam Anas, ya fara yanke daidai wurin yake yaɗawa a duniya. Amma Wahabiyawa ana yin muƙabalan nan da yake sun ga yadda na bi shi har gida, kuma Allah cikin ikonsa Malam Anas a muƙabalan nan ya tabbatar da waɗansu abubuwa da su Wahabiyawa suke korewa. Duk da zaman muƙabalan mu da Malam Anas, kamar yadda ya zo ya furta cewa ni na neme shi zaman mu tattauna, amma topic ɗin da ya ɗauko ya kawo ya ce za mu tattauna a kai, ba ni na ce za mu tattauna kan wannan topic ɗin ba, shi ne ya bani damar za mu tattauna a wannan topic. Sannan wannan topic ɗin, tun ranar da nake bibiyan shi kusan kwana 3 da ya ɓoye.
Yanzu dan Allah, yanzu banda mahaukaci, dan Allah, a wannan zancen kai a hankalce baka gane ƙarya kake ba. Ku ji fa abin da ya faɗi. Wannan topic ɗin ba ni ne na ce za mu tattauna a kai ba, sai ce kuma shi Malam Anas ɗin shi ya ba da dama a tattauna. Yanzu da Allah aka ce mutum ya ba da dama, ai kenan wancan shi ne ya zo da topic ɗin, shi kuma sai ya ba da dama a yi shi cikin maganarka. Shi ya sa na ce wannan mahaukaci ne ba. Gashi kuma ku je ya maimaita abin da ya ce.
Sai da ya je ya gama shiryawa tukunna ya mai da muƙabala da muka gabatar da Malam Anas a Kano. Yan uwa, abin da nake so ku lura shine, tunda muka gabatar da muƙabalan nan, babu wani batijani da ya yanko wata nukuɗa wanda yake ganin na yi magana a kai wacce ta yi galaba akan maganganun Malam Anas, ya fara yanke daidai wurin yake yaɗawa a duniya. Amma Wahabiyawa ana yin muƙabalan nan da yake sun ga yadda na bi shi har gida, kuma Allah cikin ikonsa Malam Anas a muƙabalan nan ya tabbatar da waɗansu abubuwa da su Wahabiyawa suke korewa. Duk da zaman muƙabalan mu da Malam Anas, kamar yadda ya zo ya furta cewa ni na neme shi zaman mu tattauna, amma topic ɗin da ya ɗauko ya kawo ya ce za mu tattauna a kai, ba ni na ce za mu tattauna kan wannan topic ɗin ba, shi ne ya bani damar za mu tattauna a wannan topic.
Ka fa dan girman Allah, yanzu dan Allah nan kai magana kama ba ta isa a gane kai mahaukaci ba ne. Dan Allah, wannan topic ɗin ba kai ne kace a tattauna a ciki ba, kuma shi ya ba da damar a tattauna. A da Allah, wanda ya zo da abu shi yake ba da dama, kuma dama in zo da abu kuma ni ne kuma nake ba da damar a yi shi, kuma ni na zo da shi, ai hankali ba zai ɗauka ba. Ɗayan ne zai zo da shi, sai wani ya ba da dama a yi shi. Amma a magana ma sai an gane. Tsaya dai mu je.
Sannan wannan topic ɗin, tun ranar da nake bibiyan shi kusan kwana 3 da ya ɓoye, sai da ya je ya gama shiryawa tukunna, ya gama shiryawa, ya gama rubuta duk abubuwan da yake ganin ya tattara na hujja zai iya zama da ni tukunna, ya kira ni a cikin 'yan awanni. To a lokacin ba mu muna cikin hidindimu na wata zama da muka yi da 'yan uwa masoya manzala sallam, ko zauna ma na yi nazari akan abubuwan mun zauna na yi ba. Amma kuna kallo da yadda zaman ta kaya yana ta.
To, wato wannan kaɗai bayanin nan, duk mai hankali ya san ka bugu, ka ji jiki, ba ka ji daɗi ba. Duk mai hankali ya sani. Wato baka shirya ba, amma ka zo kake neman wa'insu a Kano. Baka shirya ba, kai ka zo kana suna ina, suna ina, ka san baka shirya ba. Kai ka san baka shirya ba, ka ringa ga ka a Kano, ga ka, wato baka shirya ba duk kai haka. Shi yasa na ce mahaukaci ne kai. Shi yasa na ce mahaukaci ne kai. Ka ji ba? Ai idan ka ji mutum yana cewa a yi wasan jifa, to ya taka dutse ne. Kai baka taka dutsen ba, amma ka ringa a yi wasan jifa, baka shirya ba. Shi kuma ya je ya gama shirinsa. To ai da in shi ya gama shirinsa, sai mu ji shi ya fito yana cewa kana ina, kaga ya gama shirin kenan. To amma kuma sai aka ji kai ɗin kuma kai ne kake cewa yana ina.
To kaga kenan kai ne ka gama shirin ba shi ba, a hankali kenan ba. Shi in ma yana shirin sai mu ce bai ƙarasa shirin ba kace a fito. Kawai sai ya fito bai ƙarasa ba, aikin hankali kenan. Amma shi bai ce a fito ba, kai kace a fito. Sannan kuma wai yanzu kake duban idan mutane kake cewa ya je ya gama shirinsa. Wai sai da ya gama shirin kai, wai sai da ya gama shirin sa wai ya kiran ka. Kai da muka ganka live kuma. To duk mai hankali ga wayannan bayanan nasa zai fahimci cewa tabbas ya bugu, bai ji daɗi ba. Ya bugu, bai ji daɗi ba, bai yi zaton haka za ta zo ba. Bai yi zaton haka za ta zo ba. Ya yi zaton zai ci banza ne. Shi ake cewa wai ka je barbara ka dawo da ciki kenan. Ya yi zaton zai ci bilis, bai ji daɗinta ba. Shi yasa za ka ji yana ai bai gama kaza, bai kaza ba, bai ka, wato baka gama shiri ba ko? Baka gama shiri ba, amma kake ta kira a fito a fito. Ka san baka gama shirin ba. Wallahi na ce da kana da hankali da baka yi bidiyon nan ba, wallahi mai barota. Da kana da hankali wallahi da baka yi bidiyon nan ba, amma mahaukaci ne kai, shi yasa kai. Ya kuma ai mu ji abin da yake cewa. Kun ji to bai gama shiri ba.
Allah cikin ikonsa, Malam Anas a muƙabalar nan ya tabbatar da waɗansu abubuwa da su Wahabiyawa suke korewa. Duk da zaman muƙabalar mu da Malam Anas, kamar yadda ya zo ya furta cewa ni na neme shi zaman mu tattauna, amma topic ɗin da ya ɗauko ya kawo ya ce za mu tattauna a kai, ba ni na ce za mu tattauna akan wannan topic ɗin ba, shi ne ya bani damar za mu tattauna a wannan topic. Sannan wannan topic ɗin tun
Dan Allah yanzu wannan aikin hankali ne, amma tsaya dai mu ji ya ƙarasa.
Ranar da nake bibiyan shi kusan kwana 3 da ya ɓoye, sai da ya je ya gama shiryawa tukunna, ya gama shiryawa, ya gama rubuta duk abubuwan da yake ganin ya tattara na hujja zai iya zama da ni, tukunna ya kira ni a cikin 'yan awanni. To a lokacin ma muna cikin hidindimu na wata zama da muka yi da 'yan uwa masoya manzala sallam, ko zauna ma na yi nazari akan abubuwan mun zauna na yi ba, amma kuna kallo da yadda zaman ta kaya.
Ba kai nazari ba ashe, amma ka zo kana yana ina. To tsaya mu ji.
Yana tunanin shi mai wayo ne, duk da ni ban yi amfani da falsafan in ɗauko maganganu kawai in yi amfani da su don wautar da hankalin al'umma ba. Tsantsan hujja nake ƙoƙarin karantawa, amma sai da na tattaro shi, na tattaro shi, na tattaro shi, na tattaro shi. Na farko sai da ya yadda littafin Al'uqudud Durriya nasu. Na biyu sai da ya yadda ana tawassali.
Yanzu dan Allah, dan Allah wannan abun ba abun kunya ba ne. Sai da ya yadda da littafin Al'uqudud Durriya nasu ne. Da Allah akwai wanda ya taɓa cewa littafin Al'uqudud Durriya ba namu ba ne? Akwai wanda ya taɓa faɗin wannan magana? Dan Allah akwai wanda ya taɓa faɗi? Ni dai ban sani ba. To kaga ashe kenan ba wani sabon abu ba ne. Ashe ba wani sabon abu ba ne. Tahsilul hasil ne. Tahsilul hasil ne ai. Yasa ba kai komai ba anan. Abin da muke faɗi kuma abin kunya ne ma inda kuna da hankali. Ba yanda za a yi a zo a ringa karanto zantuka na shehu ya ce, shehu ya ce, shehu ya ce. Kai ka kasa cewa ga Ibn Taimiyya a karan kansa ya ce, sannan ka koma kana ɗauko waɗansu zantuka na waɗansu, sannan ka ce wai an yi 1-1. In dai ba mahaukaci ba, ba yanda za a yi kai ka ce an yi haka. Ai kamata ya yi da aka ce shugabanku ya ce, sai ka ce kuma shugabanku ya ce, amma ba ka yi haka ba fa. Sai dai ka ce waɗansu sun ce haka wa shugabanku. To sai a yi wa shugaba hukuncin da waɗansu suka faɗi a kansa, in dai akwai hankali. Shi ba shi da abin da ya faɗi a karan kansa kenan. Shi yasa wato ba a yi 1-1 ba fa, wallahi ba a yi 1-1 ba. Ba a yi 1-1 ba. In kana so a yi 1-1 ko da aka ce Shehu Ibrahim ya ce, sai ka ce Ibn Taimiyya ya ce, to an yi 1-1 kenan. Amma ba wani ya ce ba, sannan kuma wai ka zo kana tunƙawo wai an yi wani abu na bajinta. Bajinta aka yi? To a wajen mahaukata sa ce bajinta aka yi. Tsaya mu ji.
Da Ibn Taymiyya ana tawassali, hadisan nan tawassalin nan da Wahabiyawa suka kore ba a yi da manzon Allah, to sai da ya tabbatar da ana yi da Ibn Taymiyyah. To ko anan alhamdulillahi.
Kaji, wato hadisan nan da suka kore mu kenan ba a tawassuli da manzan Allah, Mala Anas ya tabbatar ana yi da Ibn Taymiyyah. To wa yake yi da Ibn Taymiyyah din? Wato ba ku da hankalin fa yin magana, ba ku da hankalin kuma ajiye magana inda ya dace. Da sai ka ce Ibn Taymiyyah yana yi da manzan Allah, shikenan. Amma ana yi da Ibn Taymiyyah, a to wannan hankali zai ɗauka waye to yake yi da shi? Ni wallahi kana ji, idan kana da kunya ma bai kamata ka fito kana wa'annan bayanan ba wallahi. Shi yasa na ce mahaukaci ne kai, da ba a zauna da kai ba, amma dai zaman yayi fa'ida tunda ka bugu ka zo kana wa'annan bayanan. Tsaya mu ji kuma.
Zama yayi amfani, kuma sai da na kora shi Malam Anas ya faɗi abin da su ƴan uwanshi suke korewa. To hatta Alkanawi, saboda ha'inci, a wannan bidiyon ya yanke ya sa a shafin sa inda ne lisi-lisi.
Kaji, hatta Alkanawi ta nan. To nace kai kana guduna amma sunanka yana wannan, kana guduna amma sunana yana bakinka kamar lazimi. To hatta Alkanawi, dan maimaita, afuwan da Allah, ku dan bari ya dan maimaita. Hatta Alkanawi, eh, ku dan bari ya dan maimaita hatta Alkanawi.
Su ƴan uwanshi suke korewa. To hatta Alkanawi, saboda ha'inci, a wannan bidiyon ya yanke ya sa a shafin sa inda ne lisi-lisi da Anas ɗin ya yanke wurin. Yanzu ku je ku bibiye shafin Alkanawi, za ku ga ya sa ita wannan zama namu ta wuce.
To yanzu ma ka duba dan Allah, in ba mahaukaci ba, yanzu in a ce ma Alkanawin muƙaddara shi ya postin ɗin inda ka yi lisi-lisi da Anas yanda ka faɗi, to in ne postin ɗin wajen, ai jinjina min za ka yi ai. Wato gurin da shi lisi-lisi da kai ban yi postin ba ko, sai gurin da kai lisi-lisi da shi. Amma da yake mahaukaci ne kai ka zo kana faɗin haka, ai kamata ya maka jinjina min nima, ko ka jinjina min na yi postin ɗin gurin da kai lisi-lisi da Anas yadda kake faɗi. Kamata ya ka jinjina min. Amma da yake mahaukaci ne kai, wai a hakan ma kuma ƙarya kake. Ni ba ni ne wannan postin ɗin ba, wallahi ban yi postin ɗin abu ɗaya da ya shafi wannan zaman ba, saboda tuntuni ni ina da ra'ayi a wannan zaman. Ni na san duk yanda ka bugu jaki baka jin bugu ne kai, kuma kai ba burinka ko a ce wai ko an yi nasara a kanka za ka ji kunya. A kai kawai a hasko ka kana tattauna da Malam Anas shine burinka. Duk na fahimce ka fa, ɗalibin usulul fiqh ne ni. Duk wani taharrukat naka da wa'insu dalalat naka da wa'insu isharat naka duk ina ganewa, duk ina ganewa. Kawai kai burin ka kaka za a yi a hasko ka, to an hasko ka ai. Wallahi burinsa kenan, kaka za a yi a hasko shi a ce ya zauna da Malam Anas, kawai shi burinsa kenan, ko ya zauna da wani a Kano. Amma ya yi nasara ba shi ya dame shi ba, a yi nasara a kansa ba shi ya dame shi ba. Shi kawai ya samu shiga a wajen 'yan ɗariƙa, kawai abin da ni na fahimci shi kenan. Haka fa Abul Fatai ya zo ya yi zage-zage, da aka kama Abul Fatai aka tuɓe masa riga, sai gashi ya fito yana ai ni na fara yi, ni na fara yi. Sai ya zo yana maimaita irin zage-zagen da Abul Fatai ya yi, Malam Jafar kaza, wato saboda burinsa a nan shi ma a kama shi, saboda ya ga da aka kama wancan wawan su Abubakar Maɗatai, rawani suka je suka naɗa masa, rawani suka naɗa masa, to shi ma burinsa ya kai zuwa ga nan. Sai ya zo ya ringa maimaita abubuwan da shi wancan ya faɗi, saboda shi ma a zo a kama shi. Amma sai suka ƙi su kama shi, saboda yadda ake cewa wai manista ajala bishai'i qabla awanihi, yadda ake cewa manista ajala. Afuwan, wani ya yi kira ya datse, kuɗin tsaya. Wani ya yi kira ya datse. Yadda ake cewa manista ajala bi shay'in qabla awanihi uqiba Bihirmanihi. Man ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Sai shi ɗin kuma sai aka ƙi a kama shi ɗin. Burinsa a kama shi. Shi ma a naɗa masa rawani na mahaukata, a jinjina masa a ɗariƙa, sai aka ƙi kuma a kama shi ɗin. Sai kuma bai samu wannan rawanin ba. Shi yasa kawai yadda na fahimci shi, shi jaki baka jin bugu ne. Shi ba wai burinsa a'a, kawai a hasko shi, shi an zauna da shi kawai. Burin mahaukaci ya biya. Saboda neman suna kawai yake. Su kuma wancan jahilan prof sun turo ire-iren su ne mahaukata don su shagaltar da mu da irin wayannan wawaya. Irin su Alhaji Ali, ga ka mahaukaci, ga ka jahili, ga ka wawa. Irin su Maddubo, ga ka mahaukaci mai siffar masu hankali, ga ka jahili kuma ƙinni. Ina Anas, ina Anas, irin su mai ɓarota. To mu ba mu da lokacin irin wayannan wawayen. Mu in ana sa'anninmu, wallahi wallahi a karatu, in ana sa'anninmu, wallahi manyanku ne sa'anninmu, wallahi. Manyanku su ne za su faɗi mu faɗi, za su fahimta mu fahimta. Amma ku in muna magana da ku, za ku fahimci yaren karatu ba, yaren jahilci ko ka saba da shi. Manyanku wallahi wallahi su ne sa'anninmu. Kawai ahli sunna saboda kishin al'umma da yake, yakan tanka wanda bai kai ya tanka shi ba, saboda ba shi yake dubawa ba, na ƙasansa yake dubawa, na ƙarƙashinsa, kada ya batar da su. Wallahi shi yasa muke kula. Amma mu wallahi manyan ku ne wallahi sa'anninmu, kuma su ma sun san da haka. Wallahi in dai magana karatu ce, wallahi su ma sun san ku mun fi ƙarfin ku, na saman kuma mun fi ƙarfin su, wallahi har su manyan sun san da haka. Kawai ahli sunna yana da kishin al'umma ne, ba me shi yake dubawa ba, a'a, al'ummar da za su bata ta sanadiyar wannan kawai shi yake duba. Amma wayansu ma ba su kai mu tanka su ba wallahi. To tsaya ku ji ya ci gaba.
Awa 1 da minti 19, amma daidai inda ni nake magana, inda nake litsi-litsi da Anas nan, sai ya yanke, sai sa ta awa 1 da minti 19, wurin da na tattauna da Malam Anas, na ba Malam Anas kashi, na bashi wahala bai sanya ba. To ban so na ƙara yin magana ba, amma saboda irin ha'incin da naga suna yi, hatta akwai wani jahili a Argungun da ake ce Bashir Argungu, wanda yake kiran kanshi a matsayin malami, amma jahili ne. Hatta shi na ga yayi.
Allah ya sa mu dace. To yan uwa, ina ganin ban sani ba ko akwai waɗanda za su ɗan tofa albarkacin bakinsu dangane da shi wancan da muka danna. Ina ganin da mu bar wannan wawan, mu ƙyale wannan wawan da Allah, mu ƙyale wannan wawan kawai dai mun ɗai ɗan haska ne, amma mu ƙyale shi. Shi wannan da Allah mu ƙyale shi, mu ƙyale shi, mu ƙyale shi. Mu ƙyale wannan. Mu ƙyale wannan wawan ne. Shi mu rabu da shi da Allah. Da mu tsaya mu yi akan topic ɗin da zai amfanar da mu, topic ɗin da zai amfane mu. Mu bar wannan wawa. Tsaya mu ɗan duba mu gani. Ina zuwa. Mu bar wannan. Ina zuwa, tsaya mu duba.
Yasa ni ba ni ne ba kawai, shikenan, sai an jima.
To shi kenan, haka za a yi kawai a bari, kuma gashi ana bata sunan shehin mu.
Waye shehun ku? Wato kai yanzu abin da ya dan bata ma rai shine bata sunan shehu da aka yi.
Yawwa, gashi an bata suna.
Ok, na gane, na gane, na gane. Amma yanzu da Allah tsaya. Amma yanzu tsaya, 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 tsaya. Na ji an bata sunan shehun ku, kana da gaskiya. Amma kai yanzu abin da shehun ku yayi ya bata sunan manzan Allah da sunan Annabi Isa, ya ce ai manzan Allah shine baban Annabi Isa, kai san baka ji komai a nan ba ko? Ka
To a ko ne ba ku yarda da maganan tauhidi ba ne gaba ki dan ku yan izara.
Wato wannan ma tauhidi ne.
Tauhidi ne.
Tauhidi ne. Ina manzan Allah to ya faɗi wannan, ya ce ai Annabi Isa shine ɗansa? Ina manzan Allah ya faɗi wannan a tauhidi? Wato tauhidi ne, manzan Allah ba shi da irin wannan tauhidin kenan ko?
Ko yana da irinsa? Idan yana da irinsa, ina ai ya faɗa haka? Tauhidin komai Allah ko?
Eh.
Eh?
Eh.
Tauhidin komai Allah.
Eh.
Eh?
Eh, haka ne.
To kun ji fa, ashe yawanci duk ɗan komai Allah ne ma a cikinsu. Ya ce i haka ne, ya ce i haka ne. To a wasu suna kira, za mu ɗan ba ku dama ku ɗan yi kira. Allah ya sa mu dace. Boka boka kenan, boka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Malam Rabiu, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Allah, alhamdulillah malam, alhamdulillah. Ya iyali, ya ƙoƙari, kuma ya aka ji da wannan jakin? Ai Allah malam, wannan ai ba ƙaramin jaki ba ne. Wato malam, zama da Malam Anas da wannan jaki, wallahi malam, ba ƙaramin fa'ida abin nan ya bayar ba. Kuma wato shi Malam Anas ya deserving, ya cancanci a mushi addu'a, a yi mushi kuma godiya wallahi. Saboda ka san wani abu ne malam? Shi wato Malam Anas sai da ya fuskance shi, ai tare shi ya yi, wato ƙwaƙwalwa ce, wato wata ƙwaƙwalwa ce da Malam Anas, wanda wallahi ni ina ganin kamar shi bai gane ma Allah ya bashi wannan kwakwalwar ba. Ka san shi wannan jakin da ya shigo yana ta ihu a mota, yana ta wani haka da wasu kaya, gani yake yi ya zo zai yi rashin mutunci, kuma ya san fa ba za ku kula shi ba ba. Ya fa sani ba.
Ya sani.
Ya sani, dan haka yake to nan abu. Idan ba haka ba, menene yana cikin mota bai fa ƙara so fa yake cewa wai gashi, wai ya kira kuma wai kun ki ansawa.
Waye kira?
To abin da ya faɗa kenan, wai kun kya, wai kun buya. Wallahi malam, da a ce Malam Anas bai tari wannan mutumin ba, da wallahi ba ƙaramin kuskure akai ba. Amma kaga da aka zo aka zauna, shi duk ya zata wani abu Malam Anas zai fito da shi daban, kawai sai ya tare shi. Kuma ni na tabbata har ga Allah, wannan abu da Shehu Ibrahim ya faɗa ya jima a kwakwalwar Malam Anas, yana juyawa a kwakwalwar shi, ya rasa yadda za a yi wani ya fito a cikin 'yan Tijjaniyan nan a zauna da shi akan haka. To kaga da Allah ya kawo shi, ya turo shi, kawai Malam Anas ya turo mushi wannan magana. Ai bai san da ita, bai san da akan wannan magana za a yi ba. Ai wallahi da ba zai yadda ba, ba zai taɓa yadda a yi magana akan wannan magana ta Shehu Ibrahim ba. To da Malam Anas ya jefo mushi kuma bai isa ya janye ba, dole karɓa haka. Ai bai karyata abu ɗaya a cikin komai a cikin abin da malam shi Shehu Ibrahim ya faɗa ba. Duk ya gama tabbatar da su. To yanzu wani irin kafirci ne wuce wannan malam? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam. Na'am, eh malam, kana ji na?
Na'am, ina ji.
Na'am. Na ce malam, wani irin cin mutunci ne, wani irin zagin manzon Allah ne ya kai wannan a duniya, kamar yadda Malam Anas ya faɗa? Wallahi ban taɓa jin inda aka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan maganar Shehu Ibrahim ne. Ban taɓa ba.
Kaga shi wannan kolan ai shi ba wannan ne shi ya dame shi ba. Shi ba abin da Shehu ya faɗi shi ya dame shi ba. Shi wannan kolan.
Ai haka shi kanshi mai barotan ma wallahi ba shi ba ne dame shi.
Kaga shi yasa ai mu sun daina yaudaran mutuntuni.
Haba, ai Allah ne ya matse shi, ya matsi bakin shi. Malam Anas ya jefo mishi wannan magana mai mugun nauyi, ya rasa inda zai da ita ne, ba inda zai yi. Ga murya dai, ga murya shi Shehu Ibrahim ya faɗa, ga ta nan kuma a rubuce. Yanzu me zaka ce? Wai sai zo yana cewa wai ai yanda Malam Anas ya karanta wai yayi kuskure, gashi gashi. Sai kuma aka danna shi shehun ya faɗa hakan exactly abin da Malam Anas ya faɗa. Kaga wani abun kunya ne, ƙarin abun kunya.
A Shehu din, Shehu din fa shi yanda shi ya karanta ma duk da ba duk gaba ɗaya shi ya saba yanda ya karanta.
Ai.
Akwai inda shi mai ɓarotan ya ce wai Malam Anas, inda Malam Anas ya karanta, wai ba haka Shehu ya karanta ba, ba haka abun yake ba.
Eh, amma na Shehu
kuma abin da ya karanta
shi ma na Shehu duk ba haka ba ne. Shi na Shehu da ya karanta di ya sha bamban da nasu gaba ɗaya.
Di ya sha bamban da nasu. To ka duba. Kuma wai so yake fa dan wani guri fa dan makale fa, a sai aka ƙara haska shi.
To Allah ya
Haba wannan, ai wallahi malam, wannan mutum ba ƙaramin mahaukaci, kuma rashin kunya, iya rashin kunya, wai ya fito yana magana. Ya fito wai mutum ka fito kana magana irin wannan cin mutunci da aka yi ma addinin musulunci. Kan an ta Allah, an ci mutuncin manzon Allah, an ci mutuncin Annabi Isa, an ci mutuncin Nana Maryama, amma ka fito still kana wai a hakika ne haka, wai a hakika. To yan hakika ne.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya kiyaye. Wallahi duk wanda bai gano abun nan ba yanzu malam, ban jin zai gane ba nan gaba. Allah ya kiyaye. Allah ya ƙara tona musu asiri waɗannan mutanen.
To amin, amin. Jazakumullahu khairan. Mun gode. To akai wayanda suke ta kira, ina ganin ku dan bari mu dan ba mutane lokaci kaɗan sai in tashi. Ni wallahi abin yana ban dariya wallahi. Abin yana ban dariya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah ya ce.
Na'am, barka da ya gida, ya ibada.
Karoni malam, an wani lafiya, ya ƙoƙari, ya ijtihadi.
Wallahi alhamdulillah, ya wajen?
Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sanya a mizani.
Amin, amin, jazakumullahu khairan.
Malam, kana magana da Sabi Umar Dai.
Na malam Sabi Umar da muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, muna ji.
Yawwa, ai malam, wato waccan muƙabalar da aka yi tsakanin Malam Anas da mai barota. Wannan muƙabalar ba ƙaramin tona ma ɗariƙar Tijjaniya asiri ta yi ba a idon duniya. Wallahi duk wanda yake da hankali da tunani tun a ranar ya kamata shi ba ɗariƙar Tijjaniya.
Gaskiya ne.
Kuma a take ya kamata mai hankali ya san cewar ɗariƙar Tijjaniya fa daban kuma musulunci daban. Saboda karara da karatu Malam Anas ya karanto shi daga cikin littafin Fi Riyadit Tafsir. A cikin Fi Riyadit Tafsir Shehu Ibrahim ya yi magana da duk duniya babu wanda ya irin ta. Kuma fa ya yi magana ne gurin fassara aya da ke cikin suratu ainihin suratu Tahrim. Da Allah yake cewa wa Maryam maulata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kana min al-qanitin. A ƙarƙashin fasarar wannan ayar ne fa Shehu Ibrahim ya wannan kwaɓa. Ya saba wa Alƙur'ani, ya saba wa maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ya saba ma dukkanin malaman tafsiri na duniya. Sa'an nan ya ci mutuncin manzon Allah, ya ci mutuncin Annabi Isa, ya ci mutuncin mahaifiyar Annabi Isa, kuma ya karyata Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wai a haka waɗannan mutanen suke cewa wai mu ne makiya manzon Allah. Duk aka ɗauko wata magana da take da alaƙa da tona musu asiri sai su kama kiran mu wahabiyawa makiya manzon Allah. Yanzu idan ana neman tantirin makiyin manzon Allah a duniya akwai kuma Shehu Ibrahim. Duk wanda ya karanta abun da ya faɗa a cikin tafsirinsa, wallahi in dai mai hankali ne ya san abun da yake jefa manzon Allah ita ce kalma ta zina. Gafa abun da ya faɗa ya ce fa Isa abuhu hakikatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Sai yake li hadal qulubi ma kana bainahuma nabiyyun wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallam bi ummihi fil janna. Yace adatuna nahnu tazwiju yasbiqu alwalada walakin hadha alwaladu wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi. Dan Allah, a ina wani malamin tafsiri tun da kan sahabban manzon Allah zuwa zamanin Shehu Ibrahim ya fassara wannan ayar ko ya faɗi wannan magana Shehu Ibrahim ya faɗa? Kuma abin da fa malam Anas ne ma mai ɓaro ta kare kenan fa, amma sai ya kama shiga yana fita yana gaya wa mutane wai ai a ilimin hakika a wurin su sufaye sai Annabi Muhammad shine baban Annabi Isa. Amma da malam Anas sake taro shi ya ce to ai akwai ma wadda tafi wannan muni.
Domin Shehu Ibrahim ya ce wani lokacin da aka jefa ma ainihin anna mahaifin Annabi Isa, wato inda Allah ya ce fa'alqalna ilaiha ruhana, to wannan ruhin Shehu Ibrahim ya ce ai manzon Allah ne aka jefa, kuma da aka jefa mata manzon Allah ta ji daɗi har maniyin ta ya sauka. Wannan maniyin ne Allah ya halitta Annabi Isa da shi. Dan Allah dan Annabi, in ba mutum da yake kafiri a duniya, wa zai faɗi wannan magana? Kuma haka wai Ibrahim ya radiyallahu anhu ne a gurin su.
Allah ya saka da alkhairi dan uwa.
Radiyallahu anhu.
Eh, amin. Ga wasu suna ta kira da yake Amin, jazakumullahu khairan.
Allah ya samu dace. Allah ya kara mu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Minti 2 na baka dan tashi zan yi.
To aka kalla kama ka zama Malam Muhammad na Isha FM kenan. Allah ya saka muku da alkhairi malam. Allah ya tabbatar da daga mu da ku akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato malam, shi wannan kwala da kuka yi magana da shi shine ya kira ko kuma kuka kira shi, Allah alam. Ya tabbatar da abin da yake dama tabbatacce ne a cikin dariƙa, cewa su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine a gaban su ba, shehunan su ne a gaban su. Zan kawo misalin wasu hadisa haɗa da wanda malam ya kawo. Na farko, lokacin da Abdul Jabbar ya ambaci abin da ya ambata, wanda duk masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk sanda aka kunna masa wannan ababen da Abdul Jabbar yake faɗa zai yi Allah wadai da wannan abu, kuma aka yanke masa hukunci bisa ga shari'ar musulunci, aka jawo maganganun malamai game da abubuwan da shi Abdul Jabbar ya ambata, kowa aka yi wannan hukuncin, wanda ya kamata a ce duk masoyin manzo Allah zuciyar shi ta yi fari, kasancewa an barantar da manzo Allah daga wayannan abubuwan da shi Abdul Jabbar yake cewa an faɗa masa. To tunda ko ba a faɗa ba, to shine ya faɗa. Amma makari a daidai lokacin da mutane masoya manzo Allah na gaskiya suke murna, ya fito ya nuna cewa ai wato siyasa ne aka yi abin, wanda wannan magana tashi ta tayar wa duk wani masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da hankali, wanda hakan ya nuna kenan ta'assubanci ne a gaban su, ba wai san manzo Allah ba ne na gaskiya. Abu na biyu, idan muka kalli yadda suke kururuwar maulidi, suke ambata maulidi da cewa suna yi ne don soyayyar wanda suke wa maulidin, to sai mu ga ai maulidin Shehu an fi ƙayata shi. Misali, mu a nan Najeriya zaka ga ana yin maulidin Shehu na ƙasa, zaka ga an ware wasu wato ainihin kwanaki guda 7, don wancan karan da suka yi sun ware wato sati guda ne aka ambaci wannan satin da makon Shehu, amma ba mu taɓa je sun yi wani abu wanda yake ishara zuwa ga makon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ma'anar ambato abubuwan da suka shafi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda suke cewa ai wannan din shine suke yi da suna maulidi. Kaga kenan an fi ƙawata abin da ya shafi Shehu akan abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan zai tabbatar da cewa ba wai manzo Allah ba ne a gaban su. Ga kuma misalai waɗanda suke sun fi wato a irga a cikin littattafansu, inda darajoji na manzo Allah wani lokaci su babu ma waɗanda ba kowa ba ne a cikin ɗariƙa. Misali, a darajar da suka da manzo Allah sallallahu alaihi yake da ita na liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, kamar yadda Allah ya ambata cikin suratul Fath. Haka shehunan su kawai suka ɗauki wannan daraja suka ba wa normal ɗan ɗariƙa, wanda ba su nisa ba, a kawai wanda yake da alaka da Shehu Tijjani ta kowace fuska zai samu shi ma wannan an ya kafira Allah ta'ala lahum jami'a dhunubihim ma taqaddama min hawa ma ta'akhkhara, irin dai na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, da ba wasu abubuwa waɗanda suke sun mafi wannan. Saboda haka tabbas mutanen nan ba manzo Allah ba ne a ransu. Duk wani abu da aka ji suna jingina manzo Allah, to tamkar tsani ne wajen wani lokaci su shallake manzo Allah ma a matsayi, wani lokaci kuma su yi daidai da shi, wani lokaci ma su tafi wajen Allah subhanahu wataala su yi daidai, su kafaɗa da kafaɗa da Allah. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa, zan tashi, ku yi haƙuri da Allah. Wato kamar yadda ne bayani, wato mai ɓarota ga duk mai hankali wanda kuma yake fahimtar abubuwa ya san bai ji daɗin wannan zama ba, bai ji daɗin wannan zama ba, saboda yana cewa bai shirya ba, ai topic ɗin ba shi ya kawo ba, ai sai da Malam Anas ya gama zuwa, ya gama bincike, ya ɓuya, ya shirya, sa'an nan kuma wai ya kiransa. Kuma Malam Anas ba a gan shi a duniya
Ya fito yana batun wani ya fito ba, kai aka gani kana wani ya fito. To kai ka san baka shirya ba kake kiran wani ya fito. Kaga wannan alama hauka ne. Yasa dama na ce kai ɗin mahaukaci ne fa, kai ɗin mahaukaci ne. Kuma kamar yadda na faɗi, ni ban ɗauke ka wani mai hankali ba gaskiya. Ke sa wallahi har Malam Anas sai amsa ma, wallahi ni ban sani ba wallahi. Kuma fahimtar Malam Anas ce na cewa ya tanka kaɗin, kuma tanka kaɗin ya yi natija. Tunda in ba daban ya tanka kaɗin ya buga ka yi malalis ba, da yanzu ka fito kana ihu kana kaje kanan ma, ai ka shiga ka fito, ai duk gaba ɗaya sun gudu. Kaga tanka kan naka da ya kana mahaukacin ya yi fa'ida. To amma na rasa yaya ga da wanda kuke tattaunawa kai kake ambatan Alkanawi da Malam Bashir. Idan so kake yi kai suna ta hanyar lisa Malam Alkanawi da Malam Bashir yadda kake faɗi, kamata ya yi, ko da yake ka ce mu duk jahilai ne mu, jahilai ne mu kace, dan na ji ka ce wa Malam Bashir shi ma jahili ne, amma kai fa kace masa malami, amma ka ce masa jahili ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ka. Ni na ganin zan tashi kawai. Abin damun da ya sa na zauna wancan kola, shi ba ta an taɓa manza Allah yake ba, an taɓa shehu, kuma ya tabbatar da aƙidar ku na komai Allah. Mu ne ba mu fahimci tauhidi ba. Tauhidi shine cewa ai Annabi Isa babansa a hakika shine manza Allah, shine tauhidi. To Allah ka raba mu da wannan tauhidin na kafirci, Allah ka raba mu da shi. Allah ka raba mu da wannan tauhidin na kafirci na aƙidar komai Allah. Allah mun barranta daga wannan aƙidar komai Allah ya Ubangiji. Sa Allah ya shirye ku. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.